Sun gaba jini
Ranar ƙarya ta ƙare.
Tuna sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ya karɓi bakuncin sabon shugaban asibitin kashi na Dala, wato CMD Dala Orthopedic, Dr. Mamman Muhammad Lawal. Wadda muke fatan tattaunawa da shi kan wannan sabon aiki da yake gabansa, ko kuma wanda ya fara akalla za mu ce watanni 5 baya. Mu ji sabbin manufofi da ya zo da su domin bayar da tasa gudunmawa ga fannin kiwon lafiyar al'umma, musamman a wannan asibiti. Dr. Mamman Muhammad Lawal, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da shigowa.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, asibitin kashi na Dala za mu ce ɗaya daga cikin manyan asibitoci ne da suka shafi ayyuka da suka shafi lalurorin kashi a arewacin Najeriya, za mu iya kiransa babban asibiti. Kuma ba iya jihar Kano ba, har ma daga makwabtan ma ƙasashe ana iya zuwa wannan asibiti domin neman lafiya kan lalurori da suka danganci waɗannan ɓangarori. Ka samu kanka a wannan gurbi na shugabancin wannan asibiti, kamar yadda muka faɗa, akalla watanni 5 baya, bayan tafiyar shi tsohon shugaba Dr. Salihu yake ina jin ko?
Dr. Salihu.
Eh, to za mu so mu ji daga zuwanka waɗanne sabbin manufofi ka zo da su ta fuskar jagoranci a wannan asibiti, da kuma abubuwan da za ka fi mayar da hankali a kansa domin inganta sha'ani na kiwon lafiyar jama'a.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode ƙwarai da gayyatar da na samu, sannan kuma watakan na godiya sosai da waɗannan tambayoyi da kuka yi. Na farko dai tukunna, duk da cewa ka gabatar da ni, zan so in faɗi sunana kuma da abin da nake yi. Sunana dai kamar yadda ka gabatar, sunana Dr. Mamman Muhammad Lawal. Kwararre ne a ɓangaren da ya shafi lalurar kashi da ainihin lakka da matsaloli na baya da wuya na ɗan adam. Yanzu ni ne acting medical director na asibitin, na kuma riƙe ainihin head of, kafin yanzu ni ne head of clinical services, wato CMAC, wato shi ne kamar na biyu kenan ɓangaren jagorancin asibiti. Kafin sannan ni ne ainihin shugaban horar da ma'aikatan asibiti gaba ɗaya, wato research, education and training. Kafin sannan ni ne shugaban accident and emergency, wato ɗakin gaggawa kenan, karɓan aikin gaggawa. To waɗannan su ne kafin dai in je ga tambayar ka, ina so ne amfani da wannan daman a madadin ainihin TMC, wato Top Management Committee na asibitin kashi na Dala, muna miƙa ta'aziyyar mu ga ainihin jama'ar Kano. Wato an yi rasuwa manya kamar yadda muka sani guda biyu. Shugabanmu, babanmu, likita na farko a Kano, Dr. Datti Ahmad, wanda ya rasu na ran Juma'a kenan da ta wuce. Muna masa don Allah ya gafarta masa, ya ji kansa da rahma. Sannan kuma sai babanmu Alhaji Bashir Tofa da ya rasu shi ma shekaran jiya ne. To a madadin ainihin Top Management Committee na asibitin kashi na Dala, muna ainihin miƙa ta'aziyyar mu ga jama'ar Kano. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Mu mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Na gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kace, akwai sababbin manufar da na zo da su a dai cikin watannin nan guda 5 da na yi asibitin. Na farko dai, na kamar zan yi shekara 18 da yanzu a asibitin kashi na Dala.
Ta kaga ba bakon ka ba ne kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Na ƙwarai da nan asibitin aka na samu horar wannan sana'ar da nake na ainihin kashi da sauransu. Na ga jiya, na ga yadda aka fara, na ga kuma irin ci gaban da aka samu wajen gine-gine da sauransu. To amma a yanda na fahimci ci gaba ba yana ga gini ne kawai ba, ba yana ga shimfiɗa hanya ko sauransu ba ne ba. Ainihin Allah da ya halicci mutum ya karrama shi na farko tukunna shine mutumin da yake ainihin yin aiki tare da kai, ko kuma wanda su mutane da suke gudanar da aikin, al'amuransu, Shi wato human resources management, ya ake gudanar da al'amuransu, suna da confidence, suna yin aiki a yadda suna jin daɗin aikin da suke yi. To shine na farko. Wato zuwa na farko shine in gudanar da al'amuran jama'a ta yadda mutane za su samu confidence, za su samu wato nutsuwa da jin daɗin aikinsu, ba yada maganganu, ba danne hakkin kowa, mutane su ji daɗin aikinsu. Saboda a ɓangaren lafiya, a yadda na fahimci shugabancin ɓangaren lafiya shine ka ba shi mai ma'aikatan asibiti
damar walwala.
Eh, walwala don su kula da mara lafiya. Eh, ba wai kai kan mara lafiya kai zaka ji ba a matsayin ka na shugaba, kai kulawa da ma'aikatan ka zaka yi.
Su kuma sai su ji daɗin kula da mara
lafiya. To ta haka za su ji daɗin kula da marasa lafiya. Idan ka matsa musu, in kana nan tsaye saboda tsoron ka ka hukunta su, za su yi abin da ya dace. Amma in baka nan, sai su yi mara lafiya yadda suke so. Mara lafiya je karɓan kati, a daka matsawa, a yi masa kaza. Amma in kowa na jin daɗin aikinsa, to wannan shine da zuwan mu muka buɗe ƙofa, duk wanda yake da matsala, duk wanda yake aka danne masa hakkinsa, dole ya fito ya bayani, ya tura mu. Kowa yana da lamba ta, ya tura mun text, a yi addressing ɗin matsalar. To na biyu abin da zan ce shine da zuwan mu akwai kuɗin gwamnati a hannun shugabannin asibiti, misali a account ɗin asibiti. To yaya kai allocating ɗinsu, ya ka kasafa su, kai aikin da ya dace, ka fitar wa mutane haƙƙinsu, sannan kai aikin da zai sa mara lafiya ya zo ya samu kulawa da ta dace. Shine resource allocation, kai ya kararraba kuɗi, ya ina ka sa, ina ka sa wannan, ina ka sa wannan. Shi ma yana da ai matsalolin da kuka fara tattaunawa da farko, duk irin wa'annan su suka jawo matsalar a ɗauki abin da ba shi bane ba a sa inda bai dace ba. Amma idan aka ce an A gurbinta, to nan shi ne ci gaba, shi ne ake samun ci gaba.
An aje ƙwarya a gurbinta.
Sannan kuma sai ainihin a ma'aikatan da suke aiki, yaya ake motivating ɗin su, wato ya ake daɗaɗa musu Yawwa, ƙwarin gwiwa.
Ana ƙara musu karsashi da ƙwarin gwiwa.
Saboda kamar shi yadda nake ganin mai aikin asibiti kamar soja ne. A gara soja da yake ganin abokan gaba, in aka yi wa halbi da bullet yana ganin su. Amma shi kai mai aikin asibiti, za a halbo Lassa fever, za a halbo corona, kai ba ganin su kake ba, dai ka je mutum ya kwanta ya yi rashin lafiya da su, ba san ma abin da ya kashe shi ba. Kaga kamar kana bakin daga, so dole kana bukatan a yi motivating ɗinka. Muna da dama wato wannan ɗabi'a ko kuma ce tradition da ake motivating ɗin mutane. In aka so misali kamar ƙarshen shekara, ce ma'aikata, kai ga kaza, kai ga kaza, kai ga kaza, kowa ya dan samu abin da ya samu abin nan. To wannan zan iya cewa shi ma a waje na wato misali ci gaba da tunda abin da muka ci gaba da yi kenan. Wato sai kuma ainihin muka tabbatar kowa yana da abin da zai aiki da shi, kayan aiki da sauransu. Wato dama kamar yadda na fara gabatar da magana akan rarraba dukiyar al'umma akan yadda kowa zai samu kayan da zai aiki da shi da sauransu. Wannan wada abin da zai haifar, mara lafiya ya samu abin da ya zo nema. To sai daga ƙarshe, yanzu zan iya cewa yawanci project na asibiti, ayyukan da na zo na tarar da su da na gada, duk kusan duk na gama, na cika sa su. Gine-gine ne, yanzu misali kamar katafaren ɗakin gwaji, wato molecular lab, na karɓi aikin, an yi nisa, yanzu na ƙarasa shi har an tare, an fara aiki a molecular lab ɗin. Na karɓi ɗakin isolation center, wato wanda yake wata kan ɗakin ware masu
Wurin killace masu cututtuka na musamman.
Yau na musamman. To na karɓa, ana cikin aiki, yanzu na ƙarasa aikin, an tare, aikin ya kammala. Na karɓi wato ɗakin gaggawa, ana sake gyarawa, sake ginin. To yanzu magana da muke, an tare a ɗakin accident and emergency, na kammala aikin. Na karɓi.
Aikin hanya na cikin asibiti, wato road network na asibiti. Yanzu da za ka shigo asibiti sai ka yi mamakin titunan da za ka gani a wato asibiti, amma mamaki mutane suke, to ya aka samu wannan ci gaba haka da wuri cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Wannan ba banda wannan, akwai irin dakuna haka kamar ward ward inda patient suke zama, wanda suka kamar suka lalace. Shi mara lafiya in ya kwanta, har bangon da yake kallo ko floor ƙasa da saura ya kamata ya ga dai lahiya lau, saboda shi su ma suna ƙara mai samun sauƙi. Amma so a gyaggyara ɗakuna da sauransu, duk wannan aikin da ake kenan. Ba ana faɗin wannan ba ne ba saboda ko wani kuran ta kai ko wani abu. To waɗannan su ne ake yi mara lafiya ya samu abin da ya zo mai samu sauƙin aikin da ke so
da kulawar da ya kamata a ce kamata. To ta ɓangaren waɗannan abubuwa da ka zayyano, hakan yana nufin a baya akwai rauni musamman ta fuskar samun walwala ga su ma'aikata, yadda su ma za su samu su kula da mara lafiya yadda ya kamata kenan.
Sai dai ka ce ci gaba, ka samu kamar ci gaba ne.
Ka tarar ana yi, amma sai ka bashi muhimmanci ka dora.
Eh, saboda yanzu ta yiwu kai da kai shugabanci maybe ka fi ba da ƙarfi wajen kaza da kaza da kaza. To ni kuma ni a tunanina ka kula da mutum tukunna. Ai da tiyatan nan da muke yi, a shiga babban tiyata, ai da ana yi a ƙarƙashin bishiya ne a da can, kuma za a yi tiyatar mara lafiya ya samu sauƙi ya fita. Ashe kenan shi mai yin tiyatan shi ne dace a kula da shi. Ba yanzu idan ka gina katon wuri na tiyata sai ba mai tiyata, ya kenan? To shi ne ka karrama shi dan adam tukunna, ya ka ba shi damar yi aikinsa, ka ba shi yanayin yadda zai yi aikin ya ji daɗi. Shi ne na farko ni a wajena wajen ci gaba.
Na'am.
Ƙara ba da ƙwarin ci gaba.
Haka. Ta ɓangaren gudanuwar aikin ku tsakaninku da marasa lafiya da ke zuwa wannan asibiti, ana ta korafe-korafe a baya cewar akwai tsada. Inda aka tunkaro asibitin ƙashi na Dala, to sai fa an yi tanadin manya-manyan kuɗaɗe domin za a ga kuɗi ya fito a takarda da yawa. Me yake janyo wannan tsada daga naka ɓangaren, sannan wannan mataki watakila za ka ɗauka don ƙara sauƙaƙa wasu marasa lafiya da suke hulɗa da ku?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Watakan dole ne mutane suna yawan waɗannan ƙorafe-ƙorafe akan wata ainihin tsadan asibiti. A mu asibiti ma ya jibinci yin aiki ne da watakan wasu irin ƙarafuna. Yanzu idan ka ji an ce mutum an sake mai ƙafa, ai wani abu ake sakawa, ba wai kafan ba kafan wani matacce ne za a cire a samai ba, wasu kere-kere ne ake haɗawa. A yanzu misali za a ce za a yi ma mutum total hip replacement, za a cire mai kugu a sa mai sabon kugu. To ai ba wai na wani matacce ne za a ciro ba, ko na wani mara lafiya za a ciro a saka mai ba. Wato wasu kere-kere, wasu technology ne wanda aka yi su kamar kugun ɗan adam, kuma a ɗauko size ɗinsa, ai kowa yana da size ɗin shi, a ɗauko ainihin size ɗinsa a saka mai. To yanzu za a iya baka bill a ce kuɗin aikin ka wajen miliyan 1 da misali 100,000 misali. To sai ka tarar a cikin waɗannan kuɗaɗen wajen 800,000 da wani abu zuwa 900,000 kurum a waɗannan ƙarahunan ƙere-ƙeren da za a sama kugun ga su kuɗin su kenan.
Na'am.
Eh, sauran na kwanciya
Kaso 9 cikin 10 na kuɗin da ya kusan duk yana tafiya ne a wancan abubuwa da ake saya.
Kwarai da gaske. Sai ka ga dai na ka haɗu maka magunguna, tunda ayyuka ne manya, wanda ayyuka ne wanda ba a son ƙwayan cuta su shiga. Idan ƙwayan cuta suka shiga cikin irin wannan aikin, an samu matsala da yawa, dan sai an dawo baya, sai ma an bi dajin ciki. Su kenan shi yasa za ga ana ƙoƙarin a baka manyan magunguna, manyan antibiotics, saboda kada a samu cututtuka, ƙwayan cututtuka su shiga cikin wannan aikin. To shi yasa za ka ga in ka haɗa ma kuɗaɗen magunguna, kwanciya da sauransu, sai ga aiki ya tafi miliyan 1 har da 100,000. Amma ka ga yanzu wajen 900,000 na waɗannan ƙarahunan ne. To in Allah ya taimake mu nan gaba aka fara ana samun ci gaba, an dan fara yin wasu basic, wasu ƙananu Kwasu kwanaki da suka wuce a nan Ajaokuta Steel Company wajen kere-keren al'amura karahuna da sauransu. To idan Allah ya taimake mu ka fara kera waɗannan abubuwan, ko kuma gwamnati suka fara so su suna yi suna subsidizing ɗinsu ga mutane, to kamar yanzu akwai tsari na National Health Insurance Scheme. A ce National Health Insurance Scheme, Inshorar na lafiya, suna ɗaukewa mara lafiya kuɗin waɗannan ƙarahuna.
inshorar lafiya.
Ya kake gani? Sai ka ga an canza mutum kugu duk bai yi biya 150,000 ba ko 100,000, saboda aika ake nan abinda za a yi cajin sa bai da yawa, babu nan ƙarahuna a ciki. To waɗannan su ne yasa. To idan ka ce kuma ya muke tsarin da muka kawo don a sauƙa wa mutane, to na farko tukunna akwai idan aka kasai wa'annan ƙarahuna, akwai abin da zaka ɗan ɗora na ribar ka. To mun yi ƙoƙari mu rage wannan ribar da asibiti za ta samu akan ƙarahuna. Yanzu misali a ce za ka ɗora kashi 10 nan, in ka saya 800,000, za ka ɗora kashi 10 misali. Muna ƙoƙarin mu rage wannan ɗin saboda shi mara lafiya samu sauƙi. Sannan kuma
Ma'ana nan gaba ne za a rage, zuwa yanzu dai ba a rage ba tukuna.
Mu rage, mun rage yanzu haka. Sannan kuma akwai ƙoƙarin da muke yi yanzu na ɗan taimakawa talaka, na masu manyan mutane su taimaki talaka. Manyan mutane za ka ɗan iya ware su ka biya musu bukatunsu, misali ka sa wani biya musu bukatunsu da wuri, su ɗan fi biya da ɗan yawa. To su kuma talaka in nasu suka zo, sai ka ɗan sauƙaƙa musu da shi wannan abin da shi mai ƙarfi ya ɗan bayar, mai ɗan kwari misali. Irin wannan tsarin PPP kenan.
Na'am. To akwai wani tsari na haɗin gwiwa ne tsakaninku da wasu manyan attajirai a gari ko kuma wata gidauniya haka da ake samu ma wadata su riƙa tallafawa domin rage raɗaɗi ga su masu ƙaramin ƙarfi da suke zuwa asibiti?
Na'am.
Ko dai nan gaba za ka iya yin wannan shiri?
Muna nan da su, sai dai ma muna nemowa wasu su shiga cikin ƙungiyar. Wato za mu iya cewa bari mu amfani da wannan dama don mu jinjina wato ainihin Alhaji Amin Ɗantata, wanda yake sau da yawa ya yi ayyuka da dama a cikin asibiti, ya gina ainihin wato ɗakin kwana na mara lafiya, ya yi gine-gine a cikin asibitin Dala, Alhaji Amin Ɗantata. Wato ana samun irin manya irin waɗannan waɗanda suke taimakawa. To ganin cewar idan aka samu wa'annan masu taimakawa da yawa, mara lafiya za su samu sauƙin al'amura. Muna nan yanzu mun yi rubuce-rubuce wa'anda muka sani daga cikin gwamnoni ma wanda ba na nan jihar ba, wanda ba na nan kusa-kusa ba, wanda da aka irin mutane da aka yi mu'amala da su suka zama gwamnoni, suka zama manyan mutane. Ana nan ana ta tura musu takardu cewa su taimaka ta asibiti saboda su taimaki al'umma. Muna nan muna tuttura musu sako. Ka san wani abu ne wanda zaka tura, amma yau ga yawanci bai shigowa da wuri, amma sai daga baya.
To ta ɓangaren motsin ita gwamnatin tarayya wajen kula da ire-iren waɗannan asibitoci, tunda asibitin Dala ɗaya ne daga cikin ire-iren sa, akalla ina jin guda uku ne ko da suke da. To ya motsin gwamnatin tarayya ta fuskar kula da asibitin da tsare-tsare na kiwon lafiya? Kuɗaɗen da gwamnati ke bayarwa, anya za a iya cewa ya kai yadda ake so kuwa, tunda har gashi ana ta kara-kara ana neman sai wasu sun shigo sun tallafa?
Ai gwamnati kam sun yi ƙoƙari gaske. Gwamnatin tarayya tana ƙoƙari sosai wallahi. Suna kaga wannan zuwan corona ɗin nan da ya nuna ce da corona ta zo ta nuna mutane cewa tsarinmu da rauni, to gwamnati suka sako manya-manyan kuɗaɗe ga ainihin manyan asibitoci na ƙasar nan guda 54, wato tertiary institutions. Yawwa, aka yi manya-manyan wato ayyuka na ICU, wato ɗakin kulawa da mara lafiya na musamman, intensive care unit. Yawwa, sai aka yi har wannan isolation centers da aka yi da wasu molecular lab. Gwamnatin tarayya ne suka ba da kuɗin aka yi. Ba a taɓa ba da kuɗi dunkulallu haka a ba asibiti don su yi waɗannan su ayyuka irin wannan ba.
To bayar da dunkulallun kuɗaɗe don walwalar ma'aikata kuma ba?
Walwala ma wannan saboda aikin kiwon lafiya ne. To
ai Yadda ka faɗa da su, sai ma'aikaci ya samu ingantaccen yanayi mai kyau ta fuskar walwala, shi ma zai ji daɗi ya kula da marasa lafiya. Wannan kulawa da ma'aikatan daga bangaren gwamnatin tarayya, yaya lamarin yake? Tunda a baya muna ta jin korafe-korafe a fannin kiwon lafiya, za a tafi yajin aiki da sauransu.
Ai gwamnati tarayya ai ta yi komai. Ai abin da nake so ka gane, Alhaji, wato tun da gwamnati tarayya ta baka waɗannan dukiya dan kai wannan aikin, kaga ai kai ma akwai abin da kake dan samowa na ribar da kake dan samowa a asibiti. To ai ta nan kai kuma yanzu kai mai jagorancin jama'a za ka yi amfani da resources da ke hannunka misali don ka ɗaɗaɗa wa mutane, don ka yi motivating ɗin mutane. A gwamnati ba za ta turo ma kuɗi ce gashi nan ka ba jama'a ba. Kai a matsayin ka Kai ne za ka san to ta yaya za ka haɗa ɗaya da biyu da uku don ka taimaki ma'aikatanka.
Sai ka samar da yanayi.
Wannan a wajen ka yake. To shi ne nake maka magana cewa tsarin da muka ƙara shigowa da shi kenan wajen taimakon al'umma.
To, Dr. Mamman Muhammad Lawal, sabon shugaban asibitin kashi na Dala, kamar yadda kama ka faɗa tun a farko, kana da ƙwarewa ta fannin lalurar kashi, laka, musamman ma cire kusimbi. Za mu kalli wannan bangare idan alabar shi mun dawo daga hutun rabin lokaci. Ka yi mana bayani yadda shi kansa wannan ilimi naka yake da yadda kuma tasirin irin waɗannan ayyuka yake ga masu ire-iren waɗannan lalurori. Amma kafin nan, masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubutuwa ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika za ku iya tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu ɗora, bar mu ɗauki saƙon nan. To mai sauraro, barka mu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wanda a yau muka karɓi bakuncin shugaban asibitin kashi na Dala, wato CMD Dala Orthopedic, Dr. Mamman Muhammad Lawal, ƙwararre a fannin lalurorin kashi da ciwon laka. Kuma muna yin duba ne ga sabbin manufofi da ya zo da su domin bayar da tasa gudunmawa ga fannin kiwon lafiyar al'umma a wannan asibiti. Kafin tafiyar mu hutar bin lokaci, Dakta, kaya faɗa mana irin ci gaban da aka samu da irin kokari da kuke don inganta al'amura, musamman a wannan asibiti da sha'ani na kiwon lafiya da ma samar da walwala ga su kansu ma'aikata. Ta fuskar gudanuwar ayyuka a wannan asibiti, ta yiwu akwai watakil ci gaban da aka samu ta fuskar ire-iren ayyukan da kuke rabe-rabe na nau'ikan ayyuka da kuke yi a wannan asibiti. Akwai wanda watakila al'umma ma har yanzu kansu bai gama wayewa da su ba. Shin ya kamata a ce ka ƙara fito mana waɗanne sabbin ayyuka watakila aka samu ne a kimiyyar lafiya ga wannan bangare na lalurar ƙashi ko laka da ya kamata al'umma su san cewa ana yin su a wannan asibiti?
To, na gode kwarai da wannan tambayar. Wato kamar yadda ka fito da tambayar, bara in je kai tsaye wajen abubuwan da ta yi mutane ba su san da shi ba. Na'am. Cikin abubuwan da muke yanzu a asibitin akwai microvascular surgery, wata tiyata wacce ake yi ga mutanen da misali aka datse musu wani bangaren jikinsu, ya za a sa adda a sare mutum hannu. In dai za a zo da shi yanzu yanzu, to in Allah ya da hannun za su koma, ko da an zo da hannun daban mutumin daban. Microvascular surgery. Ba na son ɗau lokacin ka da yawa. Akwai kuma mun koma akwai bangaren.
Amma hannun nasa ɗin da aka sare, in sun dawo da shi ne za a jona masa ya koma, ko a'a sabo za ku sa masa
Ina hannunsa idan wasu a wannan ba su wuce ba. Dama ai idan mutum abin da ake in muka samu lokaci nan gaba za a wayar mutane kai yanda ake yi. Da zarar misali zaka ga wani mashin ko wani abu ya cire mai yan yatsunsa, sai a ɗauka shi kenan. Da za a ɗebe yan yatsun a sa a cikin wata leda, sannan a tsoma shi a cikin kankara, a yi sauri a to asibiti, to za a mai da yan yatsun duk za su koma su yi rai.
Kuma su yi aiki yadda
Kwarai da gaske. Ai ba wai hannun bature za a samu ba, hannunsa za a mai da shi. Wato microvascular surgery, jijiyoyi ne ƙanana za a maido su da abin gani wanda yake na musamman, microscope, a gyara a yi masa gyara akan jijiyoyi duk su koma yadda suke. Microvascular surgery.
Kwarewar ta kai haka?
Sosai makwa.
Mu muna da bangarori wanda suka shafi daji, wato kansa.
Ciwon kansa.
Da kansa in ta shafi kafa shi kenan sai a je a gille kafar. Yanzu a'a, yanzu za a iya cire kansar. Misali a ce mutum kansa ta shafe shi a cinya, a cire cinyan a maida mai sabon kashi na cinya, a cire mai kansa, ba wai a cire kafar gaba ɗaya ba kamar da yanda ake. In mutum ya samu ya zo da wuri. Da yawa mutane Ina, ba za a yanke kafar ba, sai dai in ta ratsa jikinsa babu yadda za a yi.
ba za a yanke kafar ba.
Wani kansa ta kusa kashi shi yake zuwa. To sai ka duba ka gani ko ka yi aikin ba zai yi wata 6 ba, kila Allah zai masa cikawa. To abu ne kuma da ke da tsada. To kaga ba shi da wani amfanin da zaka je kai ta kashe kuɗinsa, gashi ka san
kuma kasancewar ga yanayin yadda abin ya kai ga lalacewa.
Wata 6 ba Allah zai masa cikawa saboda kasa ta ratsa shi. So akwai abubuwa da dama, mutane da dama ba san muna ba da ƙahon baturi ba. Kaga mutane gurin Eh, yanzu kaga gurin mutum ya wajen shekara 20 yana yawo da yana dogarawa da sanda saboda kawarsa ɗaya.
Kafan bature kamar ya?
Za mu sama kahon baturi ka yadda sanduna kai ta tafiyarka. Mu sama kahon baturi daban da ba wanda zai gane kan an taɓa cire ma ƙafa.
Kafar ta zo da siffa ta kafa irin ta mutane ko
Ta mutane, ka juya kafarka haka gudu, wato prosthesis and orthosis. Mun kware sosai, wato akwai abubuwan da muka kware a kansu a nan asibitin da babu su ma a wasu wurare, a mafi yawancin wurare a Najeriya. Wallahi Lagos, Ibadan, Abuja su turo nan Kano mu yi musu kafan baturi, amma kaga mutumin da yake zaune nan Kano bai san mu muna kafan baturi ba. Ko hannu in aka cire mutum wani ɓangare na jikinsa, he mutum ya bar shi haka. To za a iya sama kafarka, ai ka san in ka riƙe sanduna guda biyu da hannayenka, ka zama wata abin da bature ke kira incapacitated, saboda hannayenka shikenan sun zama busy, ka riƙe sanduna da su. Kaga ba abin da zaka iya yi, ko yaro ko ɗanka ne ba ka iya ɗaukansa ba saboda ga sanduna hannunka. To amma idan aka sama kafar bature, sai ka ga ɗanka ya zo, "Daddy, daddy," sai ka ɗauki ɗanka da hannunka, hannunka za su zama free, za ka iya amfani da hannunka. Saboda me? Saboda mun sama kafar baturi, za ka iya tsayawa ba sai ka riƙe sanda ba.
To abin da kuma ake kira side effect, ma'ana wani ƙalubale da zai iya biyo baya wata na matsalar irin waɗannan ayyuka, babu shi?
A ba shi da wani side effect don mutum ya rasa kafarsa an sa masa kafar baturi. Ai ba wai kafar baturi ake yankewa a sama ba, yi ake kerawa ake yi, kerawa ake.
Kerarriya ce ita ma.
Eh wallahi, da wasu irin kayan aiki da kai har sai a yi mana kalanka, sai a yi mana kalan jikin kama. Kar ka ɗauka yawanci yadda za ka suna fitowa kaman farare kaman kafa baturi, sai a yi ma kusan daidai na kalan mutum, jikin mutum. Sai maka wani sai ka gaya mai baka da wannan kafar baka, sai dai a ɗan ga misali na ɗan mutum yana ɗan ningishi, sai a ɗauka ko ba san ma kafarsa ba tashi bace ba, ta bature aka saka masa. To muna da kafin tafi da yawa, muna da abubuwa da dama dama mutane sun san shi ɓangaren lakka, kamar yadda ka fara tabowa, sai ka ga mutane da yawa a cikin gari da kusan biyu a aljannu, kusan biyu da sauransu. Tuni za a yi ma aikin kusan biyu na a miƙar da baya ka miƙe kamar sauran mutane.
Kusan bi gaba ɗaya za a cire?
A cire shi, a cire shi, ka dawo kai tsaye, kai tsaye, kai ciyarka misali. So ana waɗanda mutane ba sani ba, akwai ayyuka da dama kamar su canza ƙugu, su canza gwiwa, kamar irin tiyata na yan bal, musamman yan bal da suke jin ciwo, wato arthroscopy and sport medicine. To muna yi yanzu, muna da ƙwararru sosai yanzu a nan asibitinmu. Abin da ya shafi plastic da reconstruction, wani teɓa teɓa yake da suna, wato katon tumbi mai yawa yana son ya rage. Wasu mata suna da kamar manyan nuna haka, suna son su rage su, wato gyare-gyare na gyara jiki da wayewa.
Su ma da ana yi?
Kwarai da gaske, muna yi a asibitin da shi na Dala, wato burns and plastic ko reconstructive surgery kenan, duk muna yi. So abubuwa da dama akwai.
Su ma kuma ba su da wata matsala?
Eh, ba abin da ba shi da matsala, sai dai zaka diba da matsalarsa da rashin yinsa, matsalar da yake da shi da matsalar da yake tare da rashin yin shi.
Kullum kana cikin ciwo. Misali, kamar wasu za ga mata suna da mamuna manya wanda yake jan ƙirji, yana jawo musu ƙirji, suna ciwon baya saboda haka. Ayo, to za ka yi ta fama da ciwon baya. Misali, in ta daina haihuwa, misali in aka rage, za a ce maybe ko nonon, ruwan nono ba zai fito ba saboda an yanyanka, an gyara, an mai da shi ɗan kankani misali. Yau ba gara haka ɗin baka da ke ta ciwon baya. Misali, idan matan ta daina haihuwa ne, ba gara a cire ba a mai da shi yan ƙanana da a ba su da shi su ta sa mata ciwon baya. Wato ai shi ne za a duba da matsalarsa da matsalar rashin yinsa. Yawwa, shi ne. So akwai abubuwa da
Kwallon lalurar laka ɗin nan. Ya lalurar lakan nan take ne? Da kuma kalubalen da ke tattare da ita.
Eh, laka tana da yawa. Ita laka, kamar yadda muka sani, ita ce ainihin ɗan adam. Don abin da ya taɓa laka shi kenan, sai ka ga mutum ya yi rauni. Gashi mutum ƙafarsa da hannayensa ba karyewa suka yi ba, amma ba su aiki. Sai ka ji an ce mutum ya samu paralysis. To ita laka matsalolinta suna da yawa, amma abin da mutane suka yi fama da shi wanda misali za mu iya magana kansa shine abin da ya shafi ciwon baya da ƙafa, wato abin da bature ke kira low back pain, ciwon baya, ƙugu, cinya. To ya abin yake faruwa? Za ka ga mutum yana yawan ciwon baya, kaga ciwon yana sauka zuwa duwawunsa, zuwa cinyarsa, zuwa kafarsa. Za ka ji mutum yana gaya maka cewa yana jin mujiriya ko kuma da'i haka, yana jin kafarsa tana irin dindirin haka, kamar ba a jikinsa suke ba. Ko kuma mutum in yi tafiya daga nan zuwa nan bakin hanya, bakin titi, sai ya dan tsuguna ko ya zauna ya huta, in ba haka ba sai ya ji kawawansa ba su ɗaukansa. Ko kuma a samu in abin ya ci gaba ma da aka samu matsala, kaga mutum hitsari sai kasa riƙe hitsarinsa, yana son sai hitsari su zubo masa bai sani. Wato matsalar laka tana da yawa.
Duk tana janyo waɗannan abubuwa.
Kwarai da gaske. Wannan ɓangare kenan da ya shafi ainihin abin da muke kiransa lalacewa da laka, wanda yake haka nan ba tare da wata damuwa ba. Amma kuma akwai damuwoyi da suke shafan laka, kamar jin ciwo. Ai kaga ana faɗuwa a misali a hatsari, mutum ya karye wuyarsa ko ya karye bayansa, ta shafi laka. Ko kuma mutum ya samu irin cutar nan ta tuberculosis. To tuberculosis na yawanci su suke haifar da kusurbi. To mutum ya samu wannan ƙwayar cutar su rarike masa laka ko kuma ƙashin bayansa, sai a samu wannan laluran canzawa na yanayin bayansa. Ko kuma mutum ana iya samun daji ma a laka. Daji.
Shi kansa ta shiga.
Eh, daji ta shiga ainihin lakar ɗan adam ta cutar da shi. Duk dai daga ƙarshe abin da za a gani shine kaga mutum yana ciwo ko ciwon kafa da baya. Kaga mutum yana ya kasa, wani za ka ga gaba ɗaya ya yi shekaru nawa ya kasa tashi daga wuri guda. Wani zai koma kan wulciya, wani za a yi aiki a dace a tashi, wani kuma a gaga an shi ke na dai mutum ya zauna akan wannan wulciya, wato kujerar nan da ake turawa, wani aje ƙasar waje, gashi nan dai. Eh,
To amma akwai wani abu da kuka gano da shi ne sila na samun irin waɗannan lalurori?
A to ai shi na farko dai tukunna, don mutumin da ya kai da zai girma yake wasu shekaru, to yana tare da canje-canje na jiki, na ɓangarorin jikinsa. Idan misali yanzu ka kai shekara 60, za ka samu 'yan canji a jikinka. To canjin nan da ake samu a jikin ɗan adam zai kawo shi ma za a samu wannan canji. Yanzu kamar misali ya samu canji a idonsa, ya rage gani, jin mutum baya marmarin abinci ma da yawa da sauransu a wasu shekaru. Haka zalika lakan mutum sai ya fara canji, sai ga mutum yana yawan ciwon baya. To wato dai na farko shekaru, na biyu ainihin wato gado, ana gadon wasu ciwuwuka na laka, wato wanda yake za a samu mutum ko mahaifansa suna da wannan ainihin laluran wato. Sannan kuma sai kamar yadda muka fara magana, jin ciwo. Mutum ya tukin banza, hau mashin, a yi ta wasa, Ganganci, a zuwa samu matsala.
Tuƙin ganganci.
Sai kuma ma'aikata ko kuma Da za ga mutum ta ciwon baya, mutum ne zai samu wuri guda ya zauna yana ofis ya awa 5, awa 6 bai tashi ba, ko kuma mutum ya tuki daga nan zuwa Legas bai tsaya ba, ya wajen awa 10 yana zaune wuri guda. To za ka ga yana samun yawan samun ciwon baya, ciwon laka. Sai kuma yawan mutanen da suke yawan ɗaukan kaya mai nauyi. Kaga mutum ya ɗauki buhun shinkafa guda shi kaɗai, ya tsuguna ya ɗauko buhu, cicciɓi buhun shinkafa ya ɗora kansa, to za a iya samun matsala. Wasu kuma masu yawan shan sigari suna samun ciwon baya, ciwon laka. Sai me? Sai waɗanda mutanen da ba ruwansu da atisaye, ba su exercise. Mutum yi ta zama.
Motsa jiki.
Baya motsa jiki. Mutum yi ta zama, ci abinci ya kwanta, ya sha kallo, ya shi kenan ya kwanta. To za ka ga shi ne bature kira sedentary lifestyle. To waɗannan suna haddasa ciwon baya, ko kuma ce ciwon baya da ya shafi laka, wanda yake idan mutum ba ɗauki matakai na canza yanayi, mutum bai ɗauki matakai na canza rayuwarsa ba, to za a iya samun damuwa. Amma akwai abin da bature ko kuma mu da muke a wannan aiki muke kiransa da sunan red flags, wato red flags, wato jan tuta kenan. Jan tuta, menene jan tuta? Shine idan ka samu ciwon baya, aka samu wasu abubuwa tare da ciwon baya, to jan tuta ne ka zo da sauri.
Ma'ana jar alama ce ta cewa akwai haɗari a gaba.
To yaro ne baya ciwon baya yawanci, duk wanda yaron da yake ƙasa da shekara 20 ciwon baya ya same shi, to a kawo shi asibiti, ba kemis.
San ba haka kawai bane.
Eh, ba kemis ba. Idan baka taɓa ciwon baya ba sai da ka kai shekara 50 kwatsam sai ka fara ciwon baya, to ka zo asibiti. Idan kana ciwon baya amma kuma sai gashi kana ta ramewa ko kana zazzaɓi, to asibiti. Idan an taɓa yi maka treatment na daji na wani kowane ɓangare ne, sai gashi ka fara ciwon baya, to asibiti.
To shi kansa wancan batu na motsa jiki da kace ana buƙatar sa, wanda shi ma rashin sa yana janyo wannan ciwon baya. Akwai waɗanda idan suka fara, sai motsa jikin ya fara haifar musu kuma da ciwon baya.
Da kyau.
To su kuma ya za su da ciwon baya wataƙila ya tsarge musu har zuwa mazaunai, su riƙa ciwo, kwanciya da ƙyar, juyi da ƙyar, irin waɗannan abubuwa.
To wato dama shine ban fitar maka da shi sosai da ya kamata ba. Akwai wrong exercise, akwai lack of exercise, akwai wrong exercise. Yanzu ba ne maka magana daga nauyi ba, sai ga wani ya tafi exercise a gym, sai je a sama karafuna ya riƙa ɗagawa. Ai sai ka nemi instructor.
Su ƙwararru su ɗora ka.
Na ɓangaren exercise wanda za su nuna maka abin da za ka yi. Ba haka nan ka za ka je ka tarar da karafuna ka cicciɓa karafuna ba. To kai ba wrestling za ka yi ba, kai ba ɗan dambe ba, ka kama ɗaukan manyan karafuna, to wannan za ka iya samu matsala. Ko kuma mutum yana sai riƙe tumbinsa, akwai wannan exercise da ake sit up, ka rinka wani kwanciya kana dawowa. To sai an duba in kana da lahiyan baya. Baka da lahiyan baya kai, wannan zai jawo maka rigima. So akwai exercise wanda ba su dace ba, akwai exercise da ake son kai. Bari dai dan bada wannan sirrin. Shi exercise din da yake da lafiya na farko shine a kullum idan mutum ya tashi bayan kayi sallan asubahi, ka fita daga gidanka ka je kai awa 1 kana tafiya. Ka je ka yi tafiya kawai akan titi na awa guda ka dawo, shi kenan exercise da ka gama.
Wannan ya fi zama exercise da zai ƙara maka lafiyar jiki.
Ai tun daga gashin kanka zuwa farcen ƙafarka ka motsa jiki, ba ƙarfe za ka ɗagawa. So sannan wannan shine na kowa da kowa. Idan mutum ko ya zo ya samu wata lalurar daban, to ya zo sai mun yi hotuna da gwaje-gwaje, sannan mu san wani exercise za mu dora shi a kansa. Kai ya je exercise ɗin da zai ƙara mai ciwo. Kuma duk exercise ɗin da kai ciwon ka ya ƙaru, hukunci wani exercise ɗin ba naka ba ne, ka daina yin sa kai tsaye.
To wannan albishir da kai na sabbin waɗannan ayyuka, ko kuma in ce ayyuka ne da ba sabbi ba, daman kuna yi, wasu daga cikin al'umma ne za su zama musu sabbi tunda ba su san kuna yin su ba. Ta fuskar kuɗaɗen da al'umma za su kashe kafin samun irin waɗannan abubuwa da kuke yi, yaya za a yi musu albishir? Za su same shi cikin sauƙi ne ko a'a kamar dai bayan ne In dai ba an samu wannan tallafi na rage raɗaɗinsa ko subsidy daga gwamnati ba, abubuwan ba lallai su sauki ba.
Akwai wasu wanda kudaden nasu ba su da yawa da yawa, so da yawa za ka ga wasu ayyukan ba bai hada da yin amfani da wasu karafuna ba. Yanzu misali muka yi maganan rage tumbi, kaga ba wasu karafunan da za a sa ko. To wannan aikin sai ga yi cikin sauki. Ai Bahaushe ce da rashin tayi ake barin arha. Ai ka zo tukunna a gwada abin da ke damunka, sai ai ta gaya ma ai asibitin ƙashi ana kashe kuɗi kuɗi da yawa. Sai ka zo kai aikin nan da sai ka zo ma ka zo ka taya ka gama, ashe kai ba ma aiki za a yi ma ba, magani kawai za a baka warware. Ka ga da rashin tayi kenan ake barin haka. To gara mutum ya zo ya gani, a yi masa bayani, ya samu shi da kansa ya samu gamsasshiyar bayani Da wajen ƙwararru.
gamsasshiyar bayani a kan al'amarin. Na'am. Kafin sakonnin SMS, a shafinmu na Facebook akwai sakon Tani misali da ya ce yana maka barka da zuwa, amma akwai wasu sabbin kayan aiki ne da kuka siyo? Domin a wasu kasashe duk irin waɗannan asibitoci zaka ga bayan lokaci bayan lokaci ana ƙara inganta kayan aikin su. Shin kai ma akwai wani tsari da ka zo da shi na sabunta ai kayan aikin ku akai akai ne, ko kuma a wannan zuwa naka akwai sabbi da aka zo da su?
Kwarai da gaske. Wai sai naga kamar ba lokacin tabo waɗannan abubuwan. Ai dole ne, shi ci gaba dole ne. Yanzu misali akwai wasu kayan aiki wanda yanzu misali muka fara kawo su yanzu. Duka kayayyakinmu da muke amfani da su jefa su ake a cikin wato autoclave. Wato autoclave wani gida ne haka wanda yake dafa kaya da zafi. Yanzu mun shigo da wani tsari, kayan suna kan hanya, ba su shigo ba, na wato gamma radiation. Gamma radiation za a yi sterilizing, za a dafa kaya ba tare da an kona su ba. Saboda me? Wannan su ne za su ƙara kayanka tsawon rai. Duk wani abin da kike konawa, misali za ka jefa shi a cikin autoclave a kona shi, ba wanda ce kona, wato dafawa kenan da zafi. Da shi ake dafa kaya, ya zama na watakan kayan sun an dafa su sun zama ba kwayan cuta a jikinsu. To da zafi ake dafa su. To kaga haka dole zai rika dan shafan kayan saboda zahi. Zahi. To yanzu kayan mu suna kan hanya na gamma radiation wanda za a kora waɗannan ƙwayoyin cuta daga cikin kaya ba tare da sai an dafa su ba. So akwai muna da kayan aiki.
Abubuwa da yawa da akwai su, sai mutum watakila ya zo sai idan sai gane masa.
Eh, ko da hoto mu dan nuna masa, ga high speed bore, ga imaging intensifier, muna da CT scan, mu kai mutum ka ga kaya kaya kaya
Kuma dukkanin su daidai da zamani, lokacin su bai gama wucewa ba.
Ina, ai yanzu
Tunda wasu kayan aikin kasan kayan aiki ne ga su suna yi, amma kuma sun zama abin da Bature ke kira outdated. Tsofaffi ne, ba irin da zamani da ke tafiya da zamani ba.
Ina, ai yanzu misali ko ina ka je a duniya muna da CR. Ka shiga asibiti wannan bangaren mu na daukan hoto, za ga an ɗauki hoto, sai dai a ce ma ka tafi wajen likita, hoton na gabansa. Da ai katon hoto za a wanko ma ya tsorata ka, kace kai wannan jiki na ne. To yanzu ya ce ka tafi wajen likita.
Shi yana gurin Kan kaji ya gama da tsartar sama
can zaune da kwamfuta. ya gama da komai da zai, kawai sai dai a diba ka a baka magani.
To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka aiko. Nura, mai sakonnin suka cewa?
To ga wannan farko ya ce mai shugaba zai ce kan wahala da marasa lafiya suke fuskanta wajen ganin likita, wato ana ɗaukar lokaci sosai, sai ga mutum ya wuni kafin ya samu ganin likita.
To.
Na'am, to wannan yanzu akwai canji canje-canjen da muka fara kawowa. Abin da yake kawo wannan bata lokaci, na farko wajen biyan kuɗi, za ka ga muna da wajen biyan kuɗi ne, misali waje biyu ne kawai ake biyan kuɗi. Yanzu mun ƙara, ya zama muna za ka iya biya kuɗi a wurare yanzu kamar wuri biyar. Za maimakon ku yi layi kuna jiran ku biya kuɗi a baku takardan da za ku ga likita, yanzu an samu wuraren da za ka iya biyan kuɗin sun kai biyar. Kaga an rage layi. Yawwa, medical record da ma inda ake karban folder din an ƙara buɗe wasu wurare. Dama mun san abubuwa da suke ƙara suke jawo wannan wato tsaya ɓata lokaci.
Yawanci ba ganin ma likita ne matsalar ba, kafin maka samu ka kai ga wajen likita, ka biya kuɗi, ka karɓi takardu ko kuma folders na ganin likita, waɗannan su ne suke jawo wa matsaloli. To yanzu an samu ci gaban da ya wata kan an ƙara buɗe da wurare da dama da za ka biya kuɗi duk rage layi, takaita layi.
Da zai takaita wannan matsala na. To, sako na gaban Nura.
Da wannan ya ce wai muna motsa jiki a stadium ɗin Kofar Mata. Wai da Allah ya za ka zo kai mana bayani yadda za mu motsa jikin namu.
Ba.
Nasiru Uba Hamza Gabari shine tura.
To ni ma ina zuwa nan Ƙofar Mata, ba talla zan yi ba, ina yin suna wannan bawan Allah, akwai bawan Allah da yake dan taimakawa wajen motsa jiki, ko duk da cewa bai san ni likita ba ne ba. Na ga ina dan kula, ina dan lura da yadda yake taimakawa mutane a nan Ƙofar Mata. Ni ma ina da rajista, ina da ID card ina ana. So abin da ake yi, za a ga mutane an sa kiɗa, ai ta zagaye fili, ana zagaye fili, ana rawa. Wannan exercise ne mai kyau, ko wannan ya ci gaba da yi.
Na'am.
Eh, nan gaba insha Allah.
Akwai Ahmad A. Hassan daga shafin Facebook ya ce wai gaskiya ne wanda ya wuce shekara 60 idan ya karye ƙashin sa wai baya komawa daidai?
To wannan ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba.
Na'am.
Eh, zai koma daidai, ya koma yanda yake.
Na'am.
Eh, kawai abin da ake cewa kasusuwan da suna da rauni, idan zai ɗauki ɗan shekara 20 sati 8 ya warke, shi zai iya ɗaukan su bi sati misali 16, amma zai warke tsaf.
Na'am.
Eh, saboda kasusuwan nasa sun ɗan rauni.
Zahardin mai Kacibo Lawan shi ma ya ce me yasa ne har yanzu ake samun ƙarancin 'yan asalin jihar Kano a kunshin manyan ma'aikatan irin waɗannan asibitoci na?
Yes, ya ke mi?
Karanci na ma'aikata 'yan asalin jihar Kano ya zama ba sun zama sun yi kaɗan a ciki.
Eh, to ka ce
Wai za ka samar da wani ƙofa ne da za a samu irin wannan yanayi?
Ka ce Zaharuddin ya shigo asibitin Dala ya ji da ya gani da kansa.
Na'am.
Ma zan faɗa maka, don Allah dan saurari wannan. Da shugaban ma'aikata gaba ɗaya, head of administration, Malam Nasiru Harazimi mutumin Kano ne. Shugaban saye da sayarwa, wato head of procurement ɗan head of department cikin guda 32, 'yan Kano sun kai 18.
Na'am. In an kwatanta da yawan ma'aikatan gabaki ɗaya kuma fa?
Head of department. Eh, ai doka ne cewa kashi 75 na ƙananan ma'aikata dole a ɗauke su daga jihar Kano.
To kuma ka a ƙarƙashin shugabancin ka za ka tabbatar da wannan kuma?
Kuma akwai wani tsarin. Yanzu haka ma suna da suna nan.
Na'am. To alhamdulillah.
Kuma za a ƙara tabbatar da shi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Eh, amma Zaharuddin ya zo asibitin Dala dan kai ba teburin shayi ake cewa.
Ba hira teburin mai shayi ba ko mutum ya zo ya gani da gidansa.
Teburin shayi asibitin Dala a gaya bai ya gani.
To masu sauraro, lokacin da aka ɗibar mana ya riga ya ƙare, sai dai a yi mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku cikin shirin.
Za mu ba shi dama.
Godiya ga CMD Dala Orthopedic Dr. Mamman Muhammad Lawal, wato shugaban asibitin kashi na Dala, wadda akalla ya ɗauki tsawon akalla watanni 5 da fara aiki a matsayin shugaba na wannan asibiti. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu irin su Nasiru Kirana da Abdulrahman na Hamisu na Madina, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darussa akan mutane. Dan muna ƙoƙari wajen wayar
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.